Masu kallo za su so su san da wa suke tare, kamar yadda yanzu haka ita kanta ta gabatar da kanta. Ina ɗauke da ainihin fitacciyar mawaƙiya a farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Jamila, wanda aka fi saninta da Jamilan Sadi. Wannan shiri namu dama kullum burinmu shine mu kawo muku fitattun mawaƙa da jarumai da makaɗa a wannan masana'anta don ku ido biyu da su. To yau gashi a karaɗa yana tare da Alhajiya Jamilan Sadi. Hajiya Jamilan Sadi, masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihinki.
Da farko ni 'yar garin Kano ce.
Masha Allah.
Kuma iyayena ma 'yan Kano ne.
Masha Allah.
An haife ni cikin garin Kano, cikin wata unguwa da ake cewa Aisami. Na yi firamare ɗin Jakara, amma daga nan Allah bai sa na ci gaba da karatu ba.
To masu kallo, kun ɗan ji kaɗan daga cikin tarihin fitacciyar mawaƙiya Jamilan Sadi. Hajiya Jamila, me ya jawo hankalinki tsunduma cikin wannan masana'anta ta Kano da kuma wannan sana'a ta waƙa?
Na'am. Eh to, da farko ni ina waƙa kamar irin waƙoƙin da muke yi na makarantar Islamiyya haka. To duk maulidi in Allah ya nufa, wani lokacin akan ɗan babba mu irin waƙoƙin da ake yi da maulidi. To a irin haka ne, to kuma daga baya sai na ji ina da sha'awar na shigo cikin wannan harkar.
Alhamdulillah. Hajiya Jamila Sadi, ya zuwa wannan lokaci kin yi waƙoƙi aƙalla a kasara sun kai nawa?
To fa, gaskiya ba zan iya cewa ga adadinsu ba.
Wato abin ne da yawa.
Gaskiya dai.
To masu kallon mu da masu sauraron mu, kun dai ji kaɗan daga cikin tarihin Hajiya Jamila Sadi, wanda na tabbata ta gajiya ta gayo a wannan masana'anta, kuma har ta kai ga waƙoƙin saboda tsaban yawansu ita kanta ba za ta iya lissafa su. Wato misali, ba za ki ɗan iya yanka ki ɗan bayyana ba?
To, ai baka bani daman na yi ba.
To kamar da wace waƙa da wace waƙa ce kika yi wanda duniya ta san su?
To, ai suna da yawa.
Hajiya Jamila Sadi, a baya na san waƙoƙinki da dama da suka yi shuhura, wanda a wannan lokacin za mu iya cewa sai da masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ta zama tankar ba wata mawaƙiya sai ke, saboda yanayin shuhurorin da wa'annan waƙoƙin naki suka yi. Misali, in na ɗauko miki kamar waƙar Lugu-lugu ta nuna, in na ɗauko miki waƙar Mace mai dussa, in na ɗauko miki waƙar Bulun-bulun Allah ne masanin.
Dilin-dilin.
Dilin-dilin, yawwa. To jama'a ba kun ji, kun tabbatar ita ce din ne, kun ji na shiga wani gurin ta taro ni ta ce to kamar waƙar Dilin-dilin. Jamila, duk ba ke ce kai wa'annan waƙoƙi ba?
Ni na yi.
To masu kallon mu za su so ki ɗan taɓo musu wasu daga cikin irin wannan waƙoƙin. Ni ma ku shabtota ne kaɗan, saboda ni a kudda na riƙe kundin waƙoƙin naki ma da yawa.
To. Dilin dilin Allah ne masanin sirraye, ya ba mu dama ga mu da shigar buzaye, fushin ka tir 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 ban san sha as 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 as. Na da baitin.
To fa kun ji fa, dama waƙa a bakin mai ta fi daɗi, amma da ni na kwantaro muku wannan na muryan kamar an da ki jirka. To Hajiya Jamila, akwai waƙar da kika yi guda biyu, yanzu kin yi ɗaya, sauran kuma sauran fa ko biyun ai mana.
Mace mai dusa, mace mai dusa, mace mai dusa, sa dusa. In baji in baji, mace mai dusa, sa dusa.
In baji in ba. To wa'innan waƙoƙi guda biyu yanzu kawai. To fitaccen wani mawaƙi ne? Ni dai na san mawaƙi, amma 'yan kallo suna son su san da ke da wani mawaƙi ne namijin.
Duka mawaƙi ɗaya ne, shine Yakubu Muhammad.
Sarki Yakubu Muhammad kenan. To 'yan kallo fa kun ji wa'innan waƙoƙi guda biyu duk da Yakubu Muhammad ta yi. Kun san dai Yakubu Muhammad ɗin nan fitaccen mawaƙi ne a masana'antar Kannywood, to ita fa ta yi zamani da shi. Da ka ji kun san cewa ta gaji ta ga yau, kamar yadda na gaya muku cewa gogaggiyar mawaƙiya ce a farfajiyar masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda waƙan ma tun kafin zuwa kwamfuta. Haka ne ko ni ne ban yi faɗa daidai ba?
Haka ne.
Wato tun da lokacin kawai daga mixer sai tape sai piano ana yi nan take suna bi, ba mu ranar mawaƙi ya sauka suna ɗora. Hajiya Jamila, mun taɓo biyu, cikon na ɗaya fa?
To, ta yaushe kenan?
Ai guda uku ne yanzu nan na faɗa. Mun faɗi an yi mai disa, an yi wannan wa take da su wanda muka gama ta yanzu.
Dalam dalam.
Dilin dilim. To akwai ɗaya.
Wace kenan?
Ɗayar kuma kin san ta, ɗauko mana ita.
Ke, zo mu je mu yi wasan dunduma. Kai, ba wasan dunduma ba, wasan nakale. Sarmadan ya masoyi, sarmadan, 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 ni da kai har abada ba rabewa. Ƙauna in ta yi daɗewa, mutuwa ce ke rabawa. Alƙawar na yi riƙewa, ni da kai ba mu rabewa.
Salmadan ya masoyi, Salmadan. Wai, gaskiya kuna fa ƙoƙari. Wato yadda kuke sarrafa muryan ku, ku juya harshen ku, duk da kasancewar ku ma ka Allah ya muku baiwa wajen iya sarrafa harshen ku da isar da sako ga al'umma. Wato nan da nan na ga kin rikide, muryan ya fita da kai muryan magana ya koma kuma muryan waƙa. Wannan wata baiwa ce da Allah ya muku kenan.
To ai murya guda biyu ce a Sarmadan, akwai muryar yara, akwai kuma muryar manya. Ka san a fim ɗin suna soyayya ne tun suna yara. To sun yi waƙa suna yara, da suka girma sai suka sake maimaita ta.
Na'am. To kuma wani baiwa da Allah ya miki, Jamila, wato Ahmad wanda aka fi sani da Jamilar Sadi. Na ga kin yi muryan kuma yaran, sa'an nan kin dawo kin hau karaktan muryan kuma manya naku. Wannan wata baiwa ce da Allah ya miki?
Eh to, baiwa za a ce mana, tun da kaga ba ni na wa kaina ba.
Haka ne. To me yasa ake muke danganta ki da Jamilar Sadi?
Eh to, abin da yasa ake danganta ni da Jamilar Sadi. Mun yi aure da Sadi har mun haifi yara guda biyu, amma yanzu saura guda ɗaya.
Alhamdulillah.
Zaka ga ina posting tare da shi wani lokacin.
Wani gayi nan Al'amin ko? Gaskiya ne. Saboda ni mai bibiyar shafukan ki ne da yanayin waƙoƙin ki tun a baya. To a yanzu haka akwai wata waƙa mai suna Abadan, wanda waƙan nan tana trending, kana hawa TikTok za ka fara jin kamar kun siya ma TikTok ɗin a lokacin inda ana siyarta. Sai in ji waƙan ne a mata da maza ana ta hawan waƙar, musamman ma mata irin hajiyoyin nan da 'yan mata wanda a yanzu suke lokaci.
Ni kuma gani ba hajiya ba.
Kuma ga haka ai an ɗauko hanya, kuma muna sa ran Allah soya da za a cin magaci. To wannan waƙar ta ita da na ɗauko yanzu ke maganar ta Abadan. Na ji wani da yake jihar Kaduna ya fito yana cewa shi ya yi waƙa, duk da shuhurar da waƙar ta yi kuma da yawon da muryar ki ta yi, me gaskiya al'amarin?
To, haka ni ma nake ta jin mutane suna ta faɗe, wasu su kira ni a waya, wasu su turo mun, wasu kuma dai gashi nan dai abubuwa kala-kala. To ba tun yau ba nake jin ana ta cewa akwai wani wanda yake cewa shi yayi waƙar Abadan, shi yayi waƙar Abadan. To a dai cikin wannan ɗin shi da ake turowa, na ga kamar akwai wata hira da aka yi da shi, na ji yana waƙa Abadan ɗin. To shi ne ban sani ba cewa shi ɗin yake yi, shi ya yi, ko kuma dai kawai waƙar ta yi mishi ne yake kwaikwaya, shi ne abin da ban sani ba, ban fahimta ba kuma ban gane ba. To amma dai yawancin mutane abin da na ji suna cewa ya ce shi ne ya yi waƙar Abadan. To gaskiyar lamari mawaƙiya Abadan dai guda ɗaya ce.
Ita ce Jamila Sadi.
Ni ne waƙar Abadan. Ni Jamila ni ce na yi waƙar Abadan, murya ta ce ba muryar namiji ba ce ba. To amma abin da nake gaya wa masu kallon mu da masoyana, kamar yadda yake cewa shi ne ya yi waƙar Abadan, idan har gaskiya ne abin da mutane suke faɗi, ka san shi mutum ba ka kama shi in ba ka kama shi da kayan laifi ba, ko ba gaskiya ba? Tunda ni duk kallon da nake ban ga ya furta ya ce shi ya yi waƙar ba, mutane dai suna kirana suna cewa ya ce shi ya yi. To idan har da gaske ne wannan bawan Allah ya ce shi ya yi waƙar, kaga wannan zalunci ne.
Saboda ba kai kai abu ba, saboda yanayin shuhurar da ta yi nan da nan.
Kuma a al'adance, a addinance ma sai nake ganin kamar hakan bai kyauta ba.
Gaskiya ne.
Shine da girmanka da mutuncinka da komai naka, ka zo ba kai kai abu ba saboda cimma wani manufarka, ka zo ka ce kai ne kai. Ba wai ina magana ma akan shi kaɗai ba ne ba.
Da sauran mutane.
Yawwa, da sauran mutane. Ni yanzu kamar ni, kowace irin shura waƙa za ta yi, wala ba zan kalle ta in ce ni na yi ta ba, in dai ba ni na yi ta ba, saboda ya zama zalunci.
Gaskiya ne.
Kuma dukkanin wani abu da zan samu ta ɓangaren ta, na ci haram.
Gaskiya ne.
Kuma na san zan koma ga Ubangiji na, kuma za a tashe ni sai an tuhume ni da wannan abu da na aikata shi. To ni kiran da zan yi ga masu irin wannan ɗabi'ar, Maza ko mata, duk da ai ba yau aka saba an saba yi mun.
ba yau aka
Ina ga ko jinin nawa ne a haka. An saba yi min wannan abin, a dinga min zamba cikin aminci. To gaskiya ina kira da masu irin wannan ɗabi'a, ya kamata su daina. Su daina, ya kamata su daina, su daina. Ina sake maimaitawa. Ko ni nake da wannan ɗabi'ar, in ne wa kaina, ina ba wa kaina shawara, ina wa kaina nasiha na daina, saboda ba hanya ce mai ɓullewa ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma ni a nawa ganin sai nake ganin kamar mutum shi yana kashe kansa.
Saboda za a iya fahimta cewa shi ɗin
Yau wato yanzu misali na zo na yi ƙarya, na ce maka ni ce mai waƙa Abadan. Sai aka tara ba ni ce mai waƙar Abadan ba, me na yi wa kaina?
Kin yi ƙarya, kin kuma zubar da ƙiman.
Na zubar da mutunci na, kuma maimakon in samu ɗaukaka na la'anta wannan ɗina da mata, ko ba gaskiya ba?
Tabbas.
Ni duk shuhurar da waƙa ta yi, wallahi ba ta isa in zo in ce wai ni ce.
Na yarda, gaskiya ne, gaskiya ne.
Muryar Abadan, dan muryar Abadan ni ne muryar Abadan.
Ni kai
Amma abu guda ɗaya ne ga wanda yake ganin kamar misali ƙarya ne, ni ba na zama ina cece kuce ko a gari haka ko da wasu. Ba zan zauna ina wani cece kuce akan wata waƙa ba, saboda waƙa inda tana fitowa a jiki ma ni da ta fito min ta yi reshina a cikin jikina.